Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu wanda muke karanta muku littafin A Wani Gida na Nabila Rabi'u Zango. Da wanda suke sababbin zuwa su danna mana subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Malam ya ce zai kai Fatima wajen mahaifiyarta. To yanzu za mu ci gaba. Da wanda suke neman ci gaban labarin nan ko wanda ba su ji ba, za su iya zuwa ƙasan bidiyon nan domin su ji waɗanda ba su saurara ba. To yanzu za mu ci gaba. Washe gari da safe haka Malam ya tafi da Fatima. Su Farida kamar za su yi hauka saboda baƙin ciki. Fatima kuwa ko sallama ba ta yi masu ba, don ta ga mama tun jiya take masifa. Haka suka tafi, zuciyarta tana mai cike da farin ciki. A mota Malam ya ce insha Allahu shi ma Faisal zan yi ƙoƙarin zuwa makarantarsu lokacin da za a yi bikin yaye su, domin ban taɓa zuwa mishi visiting ba, duk da ba laifina ba ne, idan na so zuwa sai Hauwa ta hana ni. Fatima, na san akwai abubuwa da Hauwa ta yi miki, ki yi haƙuri, kuma daga yanzu zan riƙa barin ku kuna zuwa wajen Inne. Kafin ki dawo ma za ki sami sabuwar Inne, kuma ɗakinta za ki koma da zama. Kallon shi Fatima ta yi, ya ce eh, aure zan yi, ba ki ga na gyara ɗakin su Faisal ba? Dukar da kai ta yi bata ce komai ba, don ita har yanzu ji take kamar ba Malam ba gaskiya yake faɗa mata, kamar Malam ba gaskiya yake faɗa mata ba. Duk lokacin da ta tuno irin dukan da ya yi musu, sai ta ƙara shiga zuciyarta. Shi yasa komai za ta yi mata, ko me zai mata, ba ta farin ciki. Yau ne kawai ta san ta yi farin ciki. Wai sabuwar Inne, ai yanzu babu wata mace da za ta ƙara yarda da ita a matsayin matar Malam, domin ta sha wahalar mama. Don haka ba za ta ƙara yarda da duk matan da Malam zai kawo ba. Idan a da tana yarinya an yi mata abubuwa, yanzu babu macen da za ta ƙara dukanta. Allah ya kawo ta lafiya. Wai zai je wa ma yaye visiting. Dama can rashin so ne yasa baya zuwa, amma kaji zai je wai laifin mama, kaji wai zai ce laifin mama. Kawai dai dan ya ga yanzu mun girma shi yasa yake so ya jawo mu a jiki. Ganin Malam zai dame ta da surutu yasa ta kwanta. A ƙofar gida Malam ya ajiye ta domin ya san gidan Alhaji, kuma ya ce ta gaishe mishi da Inne. Sannan ta ce masa ta yafe mishi, ta yafe mishi. Ita dai Fatima ta amsa ne kawai. Haka ta tafi ta bar shi don har yanzu bata saba da shi ba. Ihun su Kairat da Ansar ne ya sa Inna ta yi saurin fitowa. Tsayawa ta yi tana kallon su yadda suka runguma Fatima. Ƙara murza idonta ta yi don ta tabbatar da abin da take gani da gaske ita ce. Ya aka yi Malam ya barta ta zo, kuma ai Fatima bata san gidan nan ba. Matsawa ta yi ta kamo ta tana murmushi ta ce da gaske ke ce Fatima? Fatima ta ce ni ce Inne, kuma tare muka zo da Malam amma ya tafi. Inna ta cike da farin ciki da mamaki ta ce mu shiga ciki. Bayan Fatima ta ci abinci ta ba ma Inne labarin abubuwan da suka faru a gidansu, har da labarin abin da Farida ta yi a makaranta, kuma ta ba ta labarin abin da su Fahad suka yi har aka kore shi, kuma ta faɗa mata auren da Malam zai yi. Sosai Inna ta yi mamakin Fahad. Dama kuma duk cikin yaran mama shine yake da wata zuciya, kuma shine tafi sangartawa. Inna ta ce Allah ya kyauta kuma Allah ya kyauta kuma ya shirye su. Ashe su Hauwa'u za a sami wata kishiyar kuma. Fatima ta ce yanzu Inne ko zaman gida Fahad baya yi, gashi da an yi masa abu yayi ta zagin mutum, baki ga irin dukan da yake yi wa Farida ba. Inna ta ce ke dai ba ruwanki da shi. Fatima ta ce ni dama bana shiga harkar shi. Inna ta ce ina Faruk fa? Fatima ta ce Allah sarki yaye mai kirki ba, yana makaranta wannan karan bai zo weekend ba. Inna ta ce ai ina zan samu namban shi in ce ya zo mu gaisa. Haka muka yi ta fira abubuwa kala-kala Inna ta kawo wa Fatima. Da yamma kuma suka shiga kicin tare. Lokacin da Alhaji ya dawo shi ma ya yi mamakin zuwanta. A nan ne Inna ta bashi labarin da Fatima ta bata, har da maganar auren Malam. Sosai shi ma ya yi mamaki.
Addu'a ya yi shi ma ya ce Allah ya shirye su, Allah ya kuma sa su Fatima su ji daɗin zama da matar wadda zai aura. Ana gobe ɗaurin auren Malam Faruk ya zo gida, sun yi hutu na semester, don yanzu su ne suna second semester ne. Sosai ya ƙara girma, gashi ya ƙara hankali. Bayan sun gaisa da mama ya ci abinci, take ta faɗa mishi halin da ake ciki. Sosai ya yi baƙin ciki abin da ya faru. Ya ce, kin gani ko mama, shi yasa tun wancan lokacin na so ki bari a faɗa wa malam, domin Fahad yana jin tsoron malam, yanzu ga irin abin da ya jawo wa kanshi. Mama ta ce, don Allah kada ka ɓata mini rai, shege mai hali irin na uban shi. Abun baƙin ciki ya samu ɗan uwanka, amma ka tsaya kana faɗar maganar banza. To dai abun kunya ne, ba akan Fahad aka fara shi ba. Kuma ni na san wadda ta yi mishi haka. Ka sa ido ka yi kallo, wata rana akan yaranta asirinta zai koma. Farida ta ce, yaya yanzu kana ɗaki kana ɗinkin hula? Hararar ta yi yana faɗin, ban sani ba, sakarya kawai. Inda Fatima ta fi ki kenan, kina kallon mutum ba za ki iya mishi sannu da zuwa ba, bare ki gaishe shi. Sai yanzu za ki tambaye ni abin da bai shafe ki ba. Mama ta ce, tashi ka bani waje. Fatima ta je ta yi ta finta. Tashi ka bani waje, Fatima ta je ta yi ta finta. Ai dai har abada ba za ka canja Farida ba. Kuma Fatima ba za ta taɓa zamowa jininka sosai ba, don ita rabin jininka ce. Farida ita kuma cikakkiyar jininka ce. Fatima da kake faɗi yanzu ma tana wajen uwarta, kaga kuwa dole ka rungumi Farida tunda a inuwa ɗaya kuke zaune. Sakare wanda baya kishin ƴan uwan shi da ni kaina, wallahi idan ka ce irin wannan halin zaka dawo min da shi, zaka sha wuya, domin ba zan lamunci ka rinƙa tsanar yarana kana fifita wasu banzaye can ba. Tashi Faruk ya yi rai a ɓace saboda halin da mama take yasa ko weekend ɗin baya son zuwa. Mutum da ya dawo daga makaranta yana farin ciki, amma daga zuwan shi ko hutu bai yi ba a fara zagin shi. Ya kamata a ce yanzu ta daina zagin shi a gaban Farida. Shi yasa da aka yi hutun wancan semester ɗin ya yi zaman shi a makaranta, don ɗinkin hulan ya fiye mishi ya zo gida. Sai dai ana saura kwana 3 a dawo sannan ya zo gida. Ɗakin shi ya wuce ya je ya yi wanka, lokacin malam ya dawo ya shiga suka gaisa. Sosai malam ya ji daɗin ganin Faruk, don duk wanda ya gan shi sai ya ga nutsuwa a tare da shi. Komai cikin nutsuwa yake yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kaya, yadda amarya za ta zo da yadda mama za ta karɓe ta.